Oh, shekarun baya waraka da ba mu san kanmu ba. Wai kawai sai ga an wani jero mu a layi. Mun sha rana, mun sha wuya, ala sa mu ga Abdulkadiri, ala sa mu ga mai waina mu ci. To yanzu ne na ga Abdulkadirin ba yana ba ta kan shi na wuce ba. Ya isa ma shi din banza an gansa, uban me zai muntu? Me ma zai ya ma isa ma? Wai Kadiriya. To yanzu a zo a ɗauke na kai ne yawon Kadiriyan ma.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina so in amfani da wannan dama yau dai ɗaya mutane su ji waye Shehu Abdulkadir, wanda ake gina ake nasabta ɗariƙar Ƙadiriya da sunansa. Shehu Abdulkadir Sultanul Auliya, malamin tauhidi, malamin sunna, ahli sunna, ash'ari, mutumin kirki. Shehu Abdulkadir iya cikin bayan Allah da duniya ta yi da suka karantar da aƙidar Qur'ani da hadisi, ahli sunna, bai taɓa yadda da biɗa ba. Zan karanto mana wasu maganganunsa da na yi jotting, nake so in ambace su a wannan bidiyon domin har wawaye daga cikin ahli sunna za ga suna aibata Shehu Abdulkadir a tsammanin su Shehu Abdulkadir a layin sa Tijjani yake da Alhaji Ibrahim. A'a, ba a wannan layin yake ba. Ba za a cikin littattafansa irin su Alguniya ba za ka ga irin kalmomin da kake gani a Jawahirul Ma'ani, Jawahirul Rasail da sauransa. A'a, zan karanta waɗansu daga cikin kalmominsa domin da 'yan ƙadiriyar da 'yan ahlus sunna din su ƙara jin wai wannan Shehu Abdulkadir din waye. Wali ne, ahlus sunna, bawan Allah. Ko su Malam Jafar, su Ibnu Taymiyya, sai Ibn al-Qayyim da kake ji, yanda zaka ƙirga su cikin malaman sunna, haka zaka ƙirga Shehu Abdul Qadir kwabo da kwabo in ma bai fi su ba. Mutumin kirki ne, ahlus sunna. Ku daina kaddara shi ku ringa tsammanin halinsa ɗaya da Karibu. A'a, Karibu dai yana Kadiriya, iya jagorantar ta, amma shi Shehu Abdul Qadir bai san mara ɗabi'un Karibu ba. Shehu Abdul Qadir baya layin wala wala ya je ya nemo wani gashi a kwalaba ya ce gashin Annabi ne. An ce ma mutumin ya kawo wata sanda, wai ya ce sanda Annabi Musa ce. Kun ji ba sanda Annabi Musa waccan fa da ko karanta a cikin suratul Daha, wacce Allah yake cewa me wannan hannunka? Yace hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ganami. Wannan fa sandar da Annabi Musa ya sake ta zama macijiya, wai mutumin yanzu wai ya gano ta, wai ya zo da ita Kano. Kai, in akwai abin da in ba mahaukaci ba ma ba wanda ma zai bi wannan abu. Shine abin da yake tabbatar ma an ɗauki mabiyan a dabbobi. Ni yanzu a malaman sunna ko Ibn Taymiyya ne ya dawo yanzu ya zo ce min wannan sandar sanda Annabi Musa ce wacce Allah ya ce to sata a hammatarka i kaza za ga kaza, saboda Allah ina ya samo ta ya zo da ita Kano. Yo, ko a Saudiya, to ban ki bayan a Saudiya ne aka ce to aina ba fa Annabi Isa ba, Annabi Musa fa. Annabi Musa ba fa na yau ba ne. Kar ku ji ana Annabi Musa, Annabi Musa, ku dinga tsammanin ya zo ne a karnin sa Annabi Isa. Ba fa na yau ba ne. Wai ya gano sandarsa. Yan uwa, Shehu Abdul Qadir ahli sunna ne. Zan karanta wani abu daga cikin wato abin da nake iya tunawa. Gani 93 sai me? 93 sai me?
40.
93.
85 40.
Magana ta farko da nake so in karanta daga cikin maganarsa wacce yi ta a cikin Futuhul Guyuf ko Futuhul Gaif, maƙala ta 59, Shehu Abdulkadir yake cewa al-ittiba'u khairun min al-ibtida, al-ittiba'u khairun min al-ibtida. Ice ka ringa bin tafarkin sunna wanda koyarwa Annabi yayi, ice shi yafi alkhairi da ka bi duk wani kirkirarren abu. Kun ji maganarsa akan biɗa? To ku zo ku ji magana ta gaba. Ya faɗa a cikin littafin Alguniya Dariqul Haq, yake cewa me? Kunu ala sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ku kasance akan tafarkin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala tukhalifuha, kar ku saba mata, wala tabtadi'u fi dinikum bid'atun, kar ku kirkiro wata biɗa daga a cikin addinin ku mai suna biɗa. Kun ji ra'ayin Shehu Abdul Qadir ko?
Ku zo mu ƙara jin maganarsa. Ya kuma cewa man arada ay yaqula aw ya fa'ala shay'an, wanda duk yake da niyyar ya ce ko ya aikata wani abu, falyanzur, to ya fara kallon wannan abun, aminal kitabi wa sunna huwa amla, wannan abun iya cikin Alqur'ani da hadisi ne ko baya ciki, kafin ya yi shi komai. Wannan fa yawa da ne yake faɗi, ba Ibn Taymiyya ba da ake tsinewa. Kuna ji? A wani gurin a cikin Alguniya sai kuma cewa la khaira fi ibadatin la ilma fiha, babu wani alkhairi a cikin ibadar da babu ilimi a cikinta, ta jahilci. Ya ce wala khaira fi ilmin la amala ma'ahu, ya ce kuma babu wani alkhairi a cikin ilimin da ba a aiki da shi. Kun ji bawan Allah Shehu Abdul Qadir, Allah ya ji kansa da rahama. Ku zo ku ji, ya kuma faɗa a cikin Futuhul Ghaib a wani guri yake cewa a makala ta 33, ya kuma cewa me? La tazumunna anna waliyan yuqaddamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kakka taba sawa a rayawa a ranka cewa akwai wani waliyi da yafi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa innahu la waliya illa man ittaba'a rasula, domin ai ba ma wani wali da zai zama wali sai dan yana bin Annabi ne. La ilaha illallah. Kun ji, in ji Shehu Abdul Qadir bawan Allah Aljilani. Ya kuma faɗa a wani guri a cikin Futuhul Ghaib ɗin nan a makala ta 1, ya ce alaika bi tauhidillah, ina horanka, ina koyar da kai ka kaɗaita Allah, ka bi tauhidi. Ice wala tara ma'ahu ahadun, kakka ga wani mutum tare da Allah, ma'ana kakka kalli kowa a matsayin Allah. Ice wala ta'tamidu ala siwahu, kakka dogara da wani wanda ba Allah ba, kakka jingina da wani wanda ba Allah ba, cikin mala'iku ne, cikin annabawa ne, cikin kawai in dai dogaro ne, ka dogara ga Allah. Sai ya ce fa innahu la nafi'a wala daura illallah, domin ba wani wanda zai iya amfanar da kai komai ko ya cutar da kai komai in ba Allah ba. La ilaha illallah. Shehu Abdulkadir ne yake faɗin wannan cewa la nafi'a wala darra illallah, ba mai amfanarwa ba mai cutarwa sai Allah. Duk da ya san da Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma yana biyayya gare shi. Ka ji ma maganganun da ya akan Annabi, ya ce duk wani wali bayan Annabi yake bi, duk wata sunna bayan ta Annabi ce. Ya san da Annabi, ya san kima ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ya ce ba wani wanda zai iya amfanar da kai, cutar da kai idan ba Allah ba. A nan ba ya manta da Annabi ba ne, ya zo haƙƙin da na Allah ne kawai. Yanzu me wannan aƙidar, in ka ce da shi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ka fassara ta ka ce ba wanda ake neman taimakon ta sai Allah, ba a neman taimakon mala'iku, ba a neman taimakon annabawa, ba a taimakon makusanta mala'iku, Allah kaɗai ake neman taimakon sa, istigasa. Me wannan aƙidar zai zarge ka, ya ce da kai baka ƙaunar Annabi? Sai dai iji kuna tare. To kun ji aƙidar sa. Gashi a wani gurin ya kuma cewa tawakkal ala Allah a cikin Alfutu ɗin nan, maƙala ta 15, ya ce tawakkal ala Allah fi kulli umurika, ka dogara ga Allah a cikin dukkan al'amuranka. Kun ji abin da ya ce? Ya ce wasta in bihi fi jami'i ahwalika, ka nemi taimakonsa cikin dukkan al'amuranka. Faman tawakkal alaihi kafahu, duk wanda da Allah ya dogara to Allah ya ishe shi, zai wadatar da shi. Wa man laja'a ilaihi ahwa. Ya ƴan uwa, wannan ra'ayin Shehu Abdul Qadir nake karanta muku. A wani gurin a cikin Alguniya sai kuma cewa me? Iyyaka an tas'ala ghayrallah, ina gargaɗin ka, kar ka sake ka roki wani ba Allah ba, ko da annabi ne, ko da mala'ika ne, ko wali ne. Iyyaka an tas'alu ghayrallah, ina gargaɗin ka da ka roki wani wanda ba Allah ba, in je wa Abdul Qadir. Ya ce fa inna zalika yafsudu tauhiduka, yin haka zai bata ma tauhidinka, kenan zai kafirta ka, zai saka zama mushriki. Sai ya ce me? Wa yudkhiluka fi shirk, zai shigar da kai cikin shirka. Ashe ma gahi ya ƙara bayanin da kansa ma, kan ma ce na ƙara maka. Kakka roƙi wani ba Allah ba, zai bata ma tauhidi, ka zama cikakken mushriki, kafiri, muƙin Allah. Ƴan uwa, ku ji wannan a gurguje, magana ta kusa ta ƙarshe. A shi dai Shehu Abdul Qadir sai ya kuma cewa al-muwahhidu man la yara ma Allahi ahad, wanda ake kira mai tauhidi shine wanda baya hada Allah, baya kallon Allah tare da wani. Wala yattakilu ala siwahu, Wala ya kafu gairu, baya jin tsoron wani wanda ba Allah ba, baya dogara da kowa sai Allah. Shine mai tauhidi. Kun ji ra'ayinsa? Magana ta ƙarshe sai ya ce man wahadallah haqqat tauhid, duk wanda ya kadaita Allah haƙiƙanin kadaitawa, rafa'ahu Allahu fawqal kala'iq, Allah zai daga darajarsa akan sauran halittu. Duk wanda ya fika tauhidi, to ya fika daraja a gun Allah, kana sama da shi. Kun ji ra'ayin Shehu Abdul Qadir. Wa ja'ala qalbahu arifan binuri ru'yatihi, zai haskaka zuciyarsa ta ringa kallon hasken Allah, ma'ana ta ringa tafiya akan ala basira, ala basiratun ana wa man ittaba'ani wa subhanallah. Kun fahimta ko? To wannan Shehu Abdul Qadir kenan. Inda mun san wannan, zaka ji ahli sunna iya zagin Shehu Abdul Qadir? Baka ji wani bayan yana cewa a ƙoƙarin ya yaƙi Kadiriya, yana cewa da Shehu Abdul Qadir zai zo ma take hide dan ubansa. Subhanallah. To malamin tauhidi ne, wali ne, bawan Allah. Wasu ƴaƴan iska ne suka zo suka yi ƙaƙƙaƙƙayen ɗariƙarsa, suka ɓata masa suna, suka zalunce su, kuma zai ciyo kwalarsa a ranar alkiyama ya ce a yi masa hisabi, a bi mar haƙƙinsa. Wasu mushrikai ne, ƴan cuwa-cuwa, ƴan neman kuɗi, masu son muridai su ringa kai su hajji, su ringa ba su shinkafa da azumi, su ringa ba su ragunan layya, masu son kujerar umara, suke cuwa-cuwa, suka turbudar da jahilai wawaye. Wannan ku kanku ƴan Ƙadiriya da muyagun cikin malaman suka ƙi haska muku. To yau ga Abu Salma yana gaya muku abin da ba ku taɓa ji ma sun gaya muku akan Abdul Qadir ba. Allah ya ji kansa, bawan Allah. Tsakaninka da Allah, kana Ƙadiriya, wani malami ya taɓa gaya ma Shehu Abdul Qadir kamar yadda na gaya ma shi yau? Kai ba za ka gane azzalimai mutu za kake bi ba. Hajjira kake sai na gaya ma 'yan damfara da addini kake yi wa biyayya ba. Dan Allah, a Ƙadiriya wani malami ne ya zama da kai kuka yi darasin rana guda ko ya kuɗubar Juma'a ya faɗi daraja da kima da tauhidi na yau Abdul Qadir irin yadda na gaya maka yau? Ka daina bin azzalumai macuta, ka zo ka bi Qur'ani da hadisi. Abdul Qadir ɗin ma haka ya gaya ma. Ka ƙyale Karibu, ka bi Abdul Qadir ɗin. In ka bi Abdul Qadir, to muna kan tafarki ɗaya da kai. Karibu kake bi, shi yasa muke samun saɓani da kai. Wassalamu alaikum.